أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To na san an riga an gabatar da abubuwa kuma lokaci ya yi nisa, gashi rana ta fara zafi. Saboda haka a gurguje ni nawa cikon magana zan yi. Yau shuhada, kamar yadda aka sani, ainihin asalinsa mun yi shi ne a kamar shekara ta 1410, yau shekara 47 kenan, ba 40, 37 kenan, ko yau shekara 37 kenan cur. A lokacin da aka sami wata waƙi'a a Katsina wanda wani ɗan uwa Malam Abubakar Modomawa ya yi shahada. Kuma a lokacin dai akwai, ba mu san ko mutum nawa ne ma suka yi shahadan ba, don muna da tsammanin cewa an kashe mutane da yawan gaske. Daga baya ne ta bayyana mana shi kaɗai ne ya yi shahada. To lokacin da muka fara zama ɗin ma, a lokacin ba mu da tabbacin mutum nawa aka kashe. Don na san a muƙaddamar huɗuba da nakan yi a masallacin Jami'ar Ahmadu Bello, har na yi wata magana wanda ta sosa ran mutane, ke cewa to muna kira ga su 'yan sanda su ba mu jikunan waɗanda suka kashe don mu yi musu jana'iza, don muna tsammanin sun kashe mutane da yawa. To kuma an yi fira da wani mutum mai suna Saminu Daura, wanda ke shi mataimakin babban sufeto janar ne, AIG a lokacin. So sai 'yan jarida suka tambaye shi, to dangane da ko wanda kuka kama, an ce kuna gallaza musu. Sai ya ce a ana kula da su sosai. Alhali tun da aka tsare su ba a ba su ko ruwan sha ba, ba a ba su ruwan sha ba, ba a ballantana abinci. An zuba su a cikin sel ne, har ma shi wanda yake tsare da su ɗin yakan riƙa izgili, yana sai ya zo da ruwa, aboki da suna gani ya riƙa ja, sai ce za a ba su ruwa, sai ya fita da ruwa. To har ma aka ainihin an ce sun riƙa watsa ma 'yan uwa ma ruwa a jiki, a wajen a matsayinsu suna azabta su ne. To amma su 'yan uwan da yawa sai ya zama ruwan ya taimake su, don wasu sun suma sai suka farfaɗo, wasu kuma sun kareraye, sai ya zama na shi su an sami an yi sa'a a cikin su ɗin akwai masu ɗori ma, har suka riƙa ɗaɗɗora su. Inda mutum zai ji jawabin da na yi shekara 37, zai ji duk na ba da bayanin abubuwan da suka faffaru. To sai har na a masallacin jami'a nake cewa, to mun ji an ce Saminu Daura, ya Saminu Daura an fira da shi ya ce, ba mun ji an ce ba, don an sa muryan shi ne, an sa a talabishin da rediyo, ya ce su waɗannan mutane ana kula da su, amma iya kan sanin mu duk kwanakin da ake tsare da su ba wanda aka ba shi ko ruwa ya sha, ballantana abinci. Kuma an kulle su ne, ba batun wanka ko wanki da kayan da ke jiki, da wasu kuma an kareraya a cikin su. Mun sami labarin wasu sun cika, ba mu san ko mutum nawa ba ne, amma muna labarin wasu sun cika, don wasu sumammu aka shiga da su wurin. To a zan ce to ni ba na son yi addu'a kan mutum, sai har wasu mutanen masallaci suna ayi addu'a kansa, ayi akai. Na ce a ba na son yi addu'a kan mutum. Suka ce ayi, ayi, ayi. Sai na ce to muna fata Allah Ta'ala ya ba Saminu Daura wanda zai kula da shi kamar yadda ake kula da 'yan uwanmu. Sai wani hawan dattijo ya ce Allah ya kula da shi hakan. To shi kenan ko Saminu Daura ba a fi wata ko nawa ne ba, shi kenan ya sheƙa barzahu. An suka ce wannan addu'an ta kama shi. To shi kenan ina baku labarin wannan waƙen dai shine farkon lokacin da muka ga abin, ban ma san abin da takamaimai mutum a nawa aka kashe ba. Sai muka yi taro a nan filin Babban Dodo a Zaria, muna ba da bayanin ga abubuwan da suka faffaru ga 'yan uwanmu da aka ji ma ciwo. Mun ji labarin ainihin an Tura ne 'yan sanda aka gangami ma da wurare daban-daban, sai dai ba su yi harbi da bindiga ba, duka suka yi ta tai da duka da sanduna ne. Haka a da shi suka jijjima 'yan uwa ciwo. Da shi ne kuma shi Malam Abubakar Modomawa sumamme aka sashi a cikin sel tare da 'yan uwa a wajen 'yan sanda, sai ya cika a lokacin. To na san wani abu da na tuna dangane da shi Malam Abubakar Modomawa, lokacin an kai shi garin su aka bizne shi a gidansa. To a shekaran 1990 daidai. To kuma kun san bayan shekara 4 wa'insu mutane sun balle daga harka, sun ce ba da su za a yi ba, wai saboda sun gano shi'a ake yi, su kuma su ba shi'a ba ne. Saboda haka suka balle, suka yi ta jafa'i, suka yi ta ƙarere, suka yi ta sharrance-sharrance. To ɗaya daga cikin wanda ya fi surutu akan wannan shine aka ji yana cewa gashi Malam Abubakar Modomawa ya cika, bai san ashe shugaban da yake bi ashe shi'a ne ba, saboda haka ba shahada yayi ba. To ana nan ko bayan wannan shekara ɗin, wato bayan shekara 5 da shahadan Malam Abubakar Modomawa wanda aka bizne a gidansa, sai kabarin nasa ya rubda, sai suka je don a gyara, aka tona, sai gashi kamar ya magana. To wannan ya koma kunnen wanda shi yake cewa ba shahada yi ba. To sai aka ce to ga shi kai ka ce ba shahada yi ba saboda yana bin shugabansa shi a bai sani ba. To ga shi mun gan shi bayan shekara 5 jikinsa kamar ma ana kamar da ya magana lafiya lau, suturansa da komai. Don shi lokacin da aka kai shi garinsu, shi limamin garin ya yi wata fatawa wanda mu waja da shi akan fatawar nasa ba, ya ce tun da shahada ya yi ba bukatan a cire masa rigansa ko a yi masa wanka ko a sa masa likkafani ko a yi masa sallah, a je a bizne shi kawai. Haka nan na an ka bizne shi yadda kai da yadda yake, kuma haka aka gan shi tsab da rigansa har da rawani a rufe ɗin. To shi kenan dai sai daga baya suka tabbatan dai in ma mutum yana cewa bin wannan ba tafarki ne daidai ba, su sun gani a wannan. Sannan wannan kamar da ke ga muku, wannan shekara a miladiya 1990, yau mun shiga da 2026 ko? To a lokacin ya faɗo a Januwari ne, amma kuma Rajab ne, kamar yadda wannan Rajab ya faɗo tare da Januwari, haka ya faɗo a wannan lokacin farkon Januwari. Na ji ma farkon shi wajen ko daga wata ne ga watan Januwari muka yi taron farko din, amma ya dace da kamar 25 ne ga watan Rajab. Don haka da wata 25 ga watan Rajab ya sake dawowa, sai muka sake taro na biyu. Amma wannan karon sai zama a shekarar miladiya 1990 daidai, amma a Disamba. Kun san akwai bambancin kwana 11 tsakanin kalandodin, saboda haka sai wannan ya faɗo a Disamba, sai muka yi biyu kenan a shekara guda na miladiya. To amma da yake muna bin shekaran kamariya ne, duk lokacin shahadan Imam Kazim, wato ranar 25 ga watan Rajab. To idan da yake mun fi son ƙarshen mako, domin shi ne fi sauƙi ga 'yan uwa su haɗu a gama taron kuma su koma garuruwansu. Saboda haka mukan sa shi ranar Asabar ne ko ranar Lahadi. In muka yi dace 25 ga watan Rajab ya faɗo a 20 Asabar ko Lahadi, to ya yi mana daidai. In aka saurara waɗansu kalamai da na yi ranar, akwai ranakun da muka yi yau mushahada ya kuma faɗo daidai 25 ga watan Rajab. To idan ko ya zama 25 ga watan Rajab ya faɗo ba ranar Asabar ko Lahadi ba, to mukan yi yawmun shahada Asabar ko Lahadi ne wanda ya fi kusa da wannan, ko kafin shi ko bayan shi. In ya faɗo misali a ranar Litini, sai kenan sai mu yi yawmun shahada ɗin mu kamar Lahadi kashe gari, sai mu yi ya zama ranar 25 ɗin. Idan kuma ya faɗo kamar ko Talata ko Laraba ko Alhamis, sai mu jira mun yi tunawa da Imam Kazim ranar 25, ran ƙarshen mako kuma sai mu yi yawmun shahada. To yawmun shahada ɗin mu dai kamar muna iya cewa lokacin tunawa da shahadan Imam Kazim ne a lokaci guda, sawa'un ya zo daidai 25 ɗin ne ko ya ɗan saba. To a bana ya saba ɗin.
Don 25 ɗin ya faɗo ranar Laraba ne da ta wuce. Don haka ne ma ranar Laraba sai muka zauna musamman domin tunawa da Imam Kazim. Saboda haka galiba wani lokaci muka zo mun shahada, nakan ɗan tunatar da mu shahadan Imam Kazim da magana mai ɗan tsawo. Don ana gama akwai wani yau shahada ne na magana da ainihin da magana nawa ma da sauran da abin da na faɗi, sai da na yi wajen kusan awa 2 ina magana, saboda na ɗauko maganar shahadan Imam Kazim da tsawon gaske. Sannan kuma aka yi wa'insu abubuwa haka ne, sai zama an yi fiye da awa 2 ana wannan. To wannan karan ya rabu da shahadan Imam Kazim, mun zauna don shahadan Imam Kazim, mun magana dangane da shi. Dalilin da yasa muka ɗauki ranar shahadan Imam Kazim ya zama ranar tunawa da shahidanmu shine maganar farko da na yi muku, sai ya zama zaman mu na farko ya dace da wannan rana. Sannan kuma sai muka ga ai lalle shahadan Imam Kazim ya zama wani alami na shahadan kowane shahidi. Domin in mutum ya lura, Imam Hussein ya fito ne daga Madina ya je Maka, daga nan ya wuce ya hanya za shi Kufa. Akan hanya aka tsire shi a wurin da ake ce masa Karbala. Ya je ne bisa gayyan mutanen Kufa da suka ce ya zo sun masa mubaya. Ya tura ɗan uwansa Muslim bin Aqil, ya karɓi mubayan sama da mutum 50,000 wanda suka bayar da hannun cewa su sun yi mashi mubaya, in ya zo shi za su bi. To amma da ya taso, su dakarun Yazid suka tsare shi akan hanya. Daga nan kuma abin da ya faru ya faru. Ana iya cewa shi Imam Hussein sun ce ya fito ne domin yana neman mulkinsu. To shi Imam Kazim bai taɓa cewa yana son mulkinsu ba, bai taɓa maganar mulkinsu ba. Shi mutum ne wanda ya zauna yana koyarwa, yana ibada, yana yawan ibada. Shi mutum ne mai yawan sallah, mai yawan sallan dare, mai yawan ibadodi, mai yawan azumi, mai yawan baiwa da duk ga sanan ibadansa kawai yake. Ba a taɓa jin yayi magana dangane da ma ainihin halifofi ko ce masu wani abu. Shi yana harkan addininsa ne. Amma duk da haka sai da suka kashe shi. Laifinsa shine shi bai bi su ba, ya tsaya kyama a tafarkin addini. Kuma jama'a suna son sa, suna tuɗaɗa, suna zuwa gare shi, suna karɓan ilimi, kuma suna biyayya gare shi a matsayin shine jagoransu. To su kuma mahukumta abin da suke ba su so kenan. Su suna so shi mahukumta suna son su za a bi. Wanda aka ce shine shugaba, shi yana so shine za a bi, baya son ya ga wani yana da tasiri. Lasiman wanda ya tsaya a tafarkin Allah kyam. Yana iya samun wanda ke ja da shi a sarautansa, shi ma don ya gaji sarautan su yi faɗa. Amma kaga wanda yake magana dangane da sha'anin addini, to shi abin tsoro ne, don shi yana neman ya koma da mutane ne tafarkin Allah ta'ala. Shine kuma abin da mahukumta suka fi da ki. Shi yasa muka ce to lalle shahadan Imam Kazim ya zama ramzi na cewa shi shahidi ba wani laifi yake ma masu kashe shi ba, illa yana cewa ubangijinsa Allah, illa iyaka. In ya tsaye ya ce ubangijinsa Allah ya tsaya kyam, to ya yi babban laifi a wajen mahukumta. Domin su mahukumta mai suke so? Su ya daina cewa Allah za a bi shi kaɗai, ya haɗa hadda su. Ya ce ya mata magana da kan ji azzalami sukan ce ko Allah ma. Na sha jin wannan magana a rediyo, sai ka ji hamshakin azalimi ya ce ko Allah ma ai ya ce kaza, ko ai ya san da kaza. To su abin da suke so kenan, a ce su ko dai zaka bi Allah amma kuma zaka bi su. Haka ga ma wasu masu sukan ce sun bi Allah sun bi wani. Ba a cewa haka nan, ka bi Allah ya gama. In sai in ka ce ba za ka in ka bi manzo Allah kuma wa ka bi? Ka bi Allah ne. Man yuti rasul faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo Allah ya bi, don Allah ne ya turo manzo. To wanda ya bi wakilin manzo shi ma ya bi Allah ne, saboda shi wannan yana wakiltan annabi ne. Amma wanda ya fi wabe wani ba wanda yake wakiltan annabi ba, to ya bi wani Allah kenan. Kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa duk wanda ka bi ka bauta masa. Wannan magana Amirul Mu'minin, duk wanda ka bi shi to ka bauta masa. Idan shi wannan mutumin yana kiran ka ya zuwa bautan Allah ne, in ka bi shi to Allah ka bautawa.
In ko ba yana kira ga bautan Allah ba ne, in ka bi shi to shi ne ubangijin, ba wani ba, shi ka bauta ma. Saboda haka su kaga su azzalumai suna son su ne za a bautawa ba Allah ba. Wato za a bi su ne a madadin bin Allah, wato za a bi su ne kar a bi Allah. Yawa ba ko da za a faɗi sunan Allah ya zama na fatan baki ne, amma biyayya gare su ne. Kamar yadda tamaman kamar yadda Fir'auna ya yi tinƙaho ga cewa shi za a bi kawai, da Annabi Musa ya tsaya gaban shi ya ce da shi ainihin la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, in ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba to zan saka cikin tsararru. Sai ce ko na zo maka da aya? Ya ce to nuna man. Ya nuna aya ga ya ce ya shi ya ce to wannan ai dabo ne, za mu tara maka masu dabo. Aka yar ƙurar da yan dabo, yan dabo suka ce lalle shi ba dabo yake ba, annabin Allah ne, suka bi shi. Fir'auna ya ga cewa mulkin sa zai rushe, ya ce duk zai yanka su duk gaba ɗayan su. Gashi nan gashi nan ya zama dai Fir'auna tunƙawon shi dai akan cewa shi ke da mulki, ya yi tunƙawo ai shi ke da mulkin ƙasa, kuma ga ƙormuna kwarara ƙarƙashinsa, ya za a yi ba shi za a bi ba sai a bi wani wanda ba kowan kowa ba ne, bai ma iya magana ba, ba ma wato bai ma gaji sarauta ba. Sannan kuma da ƙarshe ma ya zo ce ma mutanensa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani Ubangiji ban da ni, in ji Fir'auna. Ƙarshe ya zo da ɗamatul kubra ya ɓaɓaro ta, babban ɓaɓarowa, ya ce da jama'ansa ana rabbukum al'ala. Kai, wannan ne har mala'iku suka shiga kuka suna ya rabu za a ƙyale wannan mutum ne akan wannan rannan ƙarshen sa ya zo. To sauran fir'aunoni na kowane zamani ko da ba su fito ƙwalo-ƙwalo sun magana irin na Fir'auna ba, abin da suke cewa kenan da lisanul hal. Kun san lisanul hal shine baka faɗa da baki ba amma abin da kake nufi kenan. Wanda ya ce ba za a bi kowa ba sai shi, to me yayi ce kenan? Ya yi man ɗikin Fir'auna bai abin da Fir'auna shi ma ya ce kenan. To laifin shahidi ba wani abu ba ne illa ya ce Ubangiji na Allah, ya tsaya kyam illa iyaka. In yi haka nan ko yanzu nan zaka ga cewa za a kawar da shi. To da yake duniyar nan gidan gwaji ce, dama ainihin ba a shirya cewa za mu zo ne mu sha shagali mu zauna mu more shi kenan an gaba. A an ɗora mu ne a gwada mu, domin babanmu Adamu an sa shi a aljanna da shi da matarsa suna wadaƙa yadda suka so, ba a sa masa wata doka ba sai ƙwara ɗaya. Aka ce masa ga wata itaciya ita kansu ci daga gare ta. Iblis ya kutun kutun ya sa su suka ci daga wannan. Sannan sai aka ce to yanzu da ku da Iblis duk a sauko da ku doron ƙasa, yanzu ku yi aiki don komawa wancan gida. Wanda saƙon Allah ya zo ya bi ya tsira, wanda kuma ya kangare akwai wani gidan inda za a hore shi, za a azabta shi. To sai zama na shi Adamu ya san abin da ya baro, babanmu kenan, ya san cewa ga inda ya baro nan yake hankoron ya koma. Alhamdulillah ya koma din, ya koma amma bayan shekaru, don an ce Adamu ya shekara kusan shekara 1000 ne a rayuwarsa kafin ya bar duniya. To amma aka ce lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ransa, sai gashi a rana. Sai mala'ikan mutuwa ya zo ce masa to lokaci fa yayi, na zo ɗaukan ajiyan Allah. Sai ya ce to ƙyale ni in koma inuwa. Sai ya ce to laka zalik, ka sama. Ya koma inuwa. Sai mala'ikan mutuwa ya ce to me bambanci tsakanin in ɗauki ranka a rana da in ɗauki ranka a inuwa? Ya ce ina so ne in nuna ma 'ya'yana duk rayuwar duniyan nan to kamar ka tashi daga rana ne ka koma inuwa. Ina iyaka ke kamar haka ne, ba wani daɗewa ba ne, kamar ƙiftawan ido iyaka ke. To kun ga shi ne shekaru 1000 kenan ana yana raye. Ballantana yanzu ba a yin 1000, ana yin 1000 a cikin annaba za ka an ce kamar annabi da nasin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya zauna cikin mutanensa yana musu, yana kiransu shekara 1000 ba 50, wa makasa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Wato wannan shekarun da'awa ne, an fahimta. To amma haka kuma ma'asur ya zo da annabawa da yawa sun yi shekaru masu yawan gaske, amma me ƙarshe in ya zo shi kenan, kamar zai mutum zai gan shi kamar ƙiftawan ido ne, domin me lahira nan ake zama dindindin. To wannan rayuwa wadda babanmu ya ce kamar ka tashi daga rana ne ka koma inuwa, to fa lahaza ɗayar ƙarama, amma wallahi tana da haɗari, ta fi lahira haɗari. Wasu haɗarinta A nan ake neman lahira, ba a neman lahira a lahira. Idan mutum ya mutu ba zai yi istighfari a karɓa ba, ba zai yi sallah a karɓa ba, ba zai karatu alƙur'ani ba, wani ibada da zai an gama. Nan gidan gwaji ne, ba gidan ba da lada ba ne. Can kuma gidan ba da lada ne, ba gidan gwaji ba ne. Nan wajen aiki, can wajen karɓar lada. To wanda ya gane wannan, ya fahimci cewa ita rayuwar nan gaba ɗaya ya zo a gwada shi ne, shi ne zai ci riba babba na cewa ya amfani da wannan dama 'yar gajeruwa wadda za a ganta kamar ƙiftawan ido. A cikin Alƙur'ani Allah ya ba da labari dangane da mutane in a lahira, 'yan wuta in aka tambaye su, qala kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawmin fas'al al adi. Za a tambaye su, to ma me tsawon zaman da kuka yi ne a ƙasa, a doron ƙasa, wato a nan duniya kenan? Sai ce yini ne ko wani ɓangare na yini, wato kaman daga safiya zuwa hantsi, iyaka kenan. Sai ku tambayi masu ƙididdigewa su wanda suka ce a bal labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Kun zauna a bisa yadda aka rubuta muku rayuwanku har ya zuwa lokacin ranar tashi. To yanzu ranar tashi ne ba ku sani ba ne. Wato ɗan gajeren rayuwar nan ana gwada mutum ne. Aka ce ainihin ɗan wuta za a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? An ce za a tambayi ɗan wuta wanda shi ne a cikin za a fito a ce mace tun da ke ka taɓa jin daɗi? Ya ce dame shi tun da ke bai sanin wani abu daɗi ba. Nan ko ya sha shagali a nan duniya, ya sha shagalinsa sosai, amma na gajeren lokaci ba. Ko da ya shekara nawa yana shan shagalin, ko ya yi sarauta ne, ko ya yi dukiya ne, ko ya yi menene, amma aka ce masa in ya shiga wuta aka ce ka taɓa jin daɗi? Zai ce tun da ke bai taɓa jin mai daɗi ba. Da aka ce kuma za a dodo ɗan aljanna, shi kuma a tambaye shi ka taɓa jin wahala? Ya ce wahame, shi bai taɓa sanin wahala ba. Wato ya sha wahala a nan amma ya manta. Ko a nan duniya za ku iya ganin wannan misali. Zan baka misali. Muƙaddara ka ci daɗi, amma sai ciwo ya kama ka, sai kana iho, kana ciwon ciki, kana ana sannu sai aka ce to ai ba da ka ci daɗi ba, haba, ai zai ji haushi. A ce kana ihu mene, da ba ka ci daɗi ba, ba ka ci nama ba, ka ci kwai, ka ci yanzu, ka ci kaza, yanzu kuma za ka zo kana mana eh eh eh. Ai ka san zai ji haushi ko? Saboda yanzu yana fama da ciwon cikinsa, ba batun daɗi yake ji ba. Kun ga a nan duniya kenan, ballantana ce mutum ya shiga wuta, shi ba zai ma taɓa tunanin ya taɓa jin daɗi a duniya nan ba sam. Haka kuma wanda kuma ya sha wahala, duk wahalar da ya sha, in aka tambaye shi ka taɓa jin wahala, zai ce shi bai san wahala ba in yana aljanna. To kun ga kenan in mutum ya gane ita wannan rayuwa gidan gwaji ce, to ya rabauta, sai ya yi abin da zai fishe shi gobe kiyama. To shi wanda aka kashe saboda Allah, shi an ba shi shortcut ne, wato an masa yanke, maimakon ya bi hanya mai tsawo ya je aljanna, sai aka ce wuce kawai kai tsaye. Kai, wannan ba ƙaramin rabauta ba ne. Wanda suka yi shahada a tafarkin Allah sun rabauta, domin suka su tsaf kenan an yanke musu wahalan duniya, kuma aka kai su aljanna kai tsaye, ake kai tsaye ake kai su aljanna, daga ai masu gangunan jiki masu kyan gaske, su rayu lafiya lau. Kuma kamar yadda wayansu ba'arin masu ba da shaida suka bayar dangane da sha'anin shuhada, yanzu na baku wani shaida na Malam Abubakar Modo ma, Allah ya ramshe shi, wanda bayan shekaru aka gan shi kamar ya magana. To haka shuhada ɗinmu akwai ko lokacin waƙiyan nan na Zaria, sun je sun bubbuɗe duk kaburburan shuhada, sun sojoji suka je suka wata ɗaya ma suka yi aure, duk suka ɓalle kaburburan gaba ɗaya na wa'annan sauran yan uwa, amma sun kasa buɗe na su Ahmad, don su an ce sun nemi su ɓalle, sai wani abu ya firgita suka zuba a guje, amma ba su faɗi menene ba.
Me ya firgita su ba mu sani ba, amma dai sun ɓaɓɓalla na sauran shaɗin da yake su na su Amar an sa marble ne, yana da ƙarfin gaske, duk har sun bi ta kan shi da tanka, sun bi kaburburan da tanka, amma bai fashe ba. Sai wajen kafafunsu da aka sa tile, bakin tile, to shine ya farfashe, aka canza daga baya. Amma shi na marble din san bai yi komai ba. Tanka din ta bi ta kai amma bai fashe ba. Amma na sauran shuhada duk an sa tayil ne mai fashewa cikin sauƙi, sun farfasa, sun ciccire, sun bar shuhada din duk a buɗe, har suna ce dure su tun ba da suka mutu, amma yanzu ba su ruɓe ba. To kuma yan masu yan uwa da suke gyaran makabarta sun sha ba da labari, za ku ji daga bakin su cewa duk lokacin da suka ga kabari ya dan burma, in suka je gyara suna ganin mutumin lafiya lau, kuma sukan ji wani kanshi na fitowa. Akwai muna tsare wani yana ba da labari yawo audio, yana cewa Allah ya ba su shahada, Allah ya ba su shahada. Ya ce ainihin wa'insu ba'adin kabarwar ne suka dan rubda, sai suna gyarawa, suka ga duk waɗanda suka samu din suna nan kamar su yi magana, kuma suka ji kanshi na ta fitowa. To kuma mutanen su suke kusa da wurin, wani ƙauye da ke kusa da wurin, sukan je sukan ga haske na kaman kaiwa yana koma, kaman yana dawafi, ya ko ya je nan ya dawo nan, ya je dawo daga wanda wajen kaburba ba. In muka ba labar abubuwan da mutane suka gani daban-daban masu ban alajabi, har akwai ma ainihin waɗanda suka ga ba a mafarki ba, suka ga shuhada ra'ayal aini. Kuma akwai ko kwanaki ma ake ban labarin wani shahidi, na yin sunansa Ibrahim ne, a Kano, wanda shi ainihin wata 'yar uwarsa suna wani abu ko biki, sai kawai sai suka ga Ibrahim, sai Ibrahim, sai ce Ibrahim kuma ka zo, sai ta gan shi, sai suna ce kina ce kai jama'a gashi ga Ibrahim ya zo. Suka ji wani Ibrahim ne wanda ya shahada. Kuma ita muna iko san yan wasu kan ce ba yar uwa ba, ita ce mutumiyar gari ce, yar uwarsa ce na jini, amma wato dai sai ta mamakin ita ta gan shi ne ra'ayar aini. Sai ta ce gashi nan, gashi nan. Kawai sai ta ce kafin su fito, sai ta ce a ta ga wani mutum ya zo ya tafi da shi, sun bi sun ɓace a jikin katanga, sun ɓace, amma ita ta gan shi da idanunta ne. Sannan kuma masu wanda sukan ce sun ga shahidi da idanunsu, ya yi wa Allah yawa da su, ba a mafarki ba, su gan su ra'ayal aini. Har ma a yau mu shuhada ma akwai wani wanda ya ga wani shahidi, shi ma da wannan dan uwa Muhammad Yusuf na Kano, wani ya ba da shawarin, ya ba da labarin ya gan shi ana yau mu shahada a nan filin sukuwa a Zaria. Sai ya duba haka, sai ya gan shi ana tsaye, sai ya ɗauko mobile ɗin shi yana so ya ɗauke shi hoto, sai ya ga ya ɓace, amma ya tabbata ya gan shi. Haka nan in suka dunga muka dunga wannan labarin, gashi za su ta baka labarin abubuwa, suna ga iya ganin su ra'ayar aini, ba wai ma mafarki ba, banda mafarki da akan yi masu ban sha'awa, wanda za ka ga mutum a cikin kyakkyawan kama ya baka wani labari ko mai daɗi. To irin waɗannan yana mana cewa suna muhalli ne wanda suke tsaf, ba ainihin su ba suna cikin damuwa ba ne, su a farin ciki suke. Mu ne abin ji, kamar yadda da nassin Alkur'ani ya Allah ta'ala ke ba da labarin dan kado izbin yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa anna Allah la yudhi'u ajra mu'minin. Kun ga a nan ana cewa su shahidai suna ta farin ciki, suna ce oh, ashe wanda muka bari a baya ba tsoro gare su, ba razani, ashe suna muna kan tafarki ne. To ina ma wato kenan za su san haka nan, sai su shahidai ne suka yi wannan, ina ma za su san halin da muke ciki, su yi farin ciki, su ma su yi hankoron su zo inda muke. Sai Allah ta'ala ya ce ni zan ba da labari dangane su. Sai ya ba mu labari cewa su a inda suke suna cikin ni'ima ne, suna farin ciki ne, suna cewa madalla da ashe akan hanya muke, waɗanda muka bari baya suna kan hanya madaidaiciya. Sannan kuma suna farin ciki da ni'ima daga wajen Allah, da kuma cewa Allah ta'ala baya tozarta ladan mu'minai. To wannan ke su kaga su tsaf, su ainihin an ba su yanke. Su ko azzalumai su suna ganin cewa su suna ƙoƙari ne ta hanyar aukar da shahada su hana aukuwan al'amari. To shi kuma wannan bai taɓa Hana ko al'amari ba. Na farko, wanda ya san cewa in ma an kashe shi zai koma ga Allah ne, shi ba za ka ba shi tsoro da mutuwa ba. Kamar ka ce masa ne, in ka kuskura kai man kaza, sai in kai ka aljanna ka sha shagali. To yanzu mutum ya baka wannan tsoron, in ba zai iya, ko da ma'anan duniya ne, ce a a a a abin da kake kenan, to wallahi idan kai ka sake yin wannan abin da kake, wallahi zan gina maka gina a Abuja, hamshakin gida ko wallahi in baka mota dan yar uban. To me zaka ce mishi? Wai yana maka barazana ne, zai gina maka gina Abuja, zai kuma baka mota yar uban. To me zaka yi? Ba sai ka ce a wannan laifin ba sai ka ƙara yi ba don ya baka? Eh mana, da misali kenan, kaga kenan bayan za a yi kana ma mutum barazana da cewa za shi wuri mai kyau, kana mashi barazanar mene? Sunan suna da kotu, suna da kurkuku, amma Allah Ta'ala yana da gidan wuta. Yana sunan suna da kotu, suna da tribunal, suna da ofishin 'yan sanda, suna da mai mobile, suna da gidan gasu da gasu, duk suna da shi. To amma Allah Ta'ala yana da zabaniyawa, yana kuma da saƙaru da sa'ir da jahim da hawiya, yana da laza da hutsama, duk yana da su. Yana iya saka yana iya saka mutum a duk inda ya ga dama in yi masa laifi. To kun ga kenan ba za ka, inda mutum zai gane cewa dakewa a tafarkin Allah riba biyu ne, kuma su inda suke ƙoƙarin su faɗa da kai kuma hasara biyu suke yi. Na farko, ba za su iya hana abin da suke so ya tabbata ba. Abin da suke so shine su kawar da addini, shi kuma addini shi wannan sadaukarwar ne ke tabbatar da shi. Ba da sun sani da ma sun ƙyale, amma ba za su taɓa kyalewa ba. Amma in ka ga addini ya yi rauni, to an ƙyale shi. Amma aka fara taɓa shi, me yake yi? Ƙarfi yake. To kuma muna iya gani ainihin abin da suka yi, sun mana abin da ake ce ma a yi ta manya-manya ta ƙare. Da su ne kamo da ɗauri, su ne waƙiya ƙarama can a ce mutum biyu sun shahada, mutum ɗaya ya shahada, kamar waƙiyan farko da wannan da aka fara yi ma, wanda muka ce shami shahidin farko a Bauchi, wanda ɗan uwa Muhammad Bello shi kaɗai ya shahada. Sannan kuma kamar muke nake ce muku waƙiyan da aka yi a Katsina, wanda shi Malam Abubakar Modomawa shi kaɗai ya shahada da sauransu. Sai ga a ce mutum ɗaya nan, mutum biyu can, uku, uku. To sai wata rana suka yi lokacin Sani Abacha, shi kuma ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, aka kashe mutum wajen 66 a waƙoƙi daban-daban a lokacinsa. To sai wannan zankalelan ya ce a yi ta manya-manya ta ƙare. Fir'auna dogo salansa. To shi sai ce a yi ta manya-manya ta ƙare, shi ba batun kamu da ɗauri, kisa kawai. Ya ce a kashe duka kawai. Aka ce masa suna fa ƙaruwa, ya ce na ce duk a kashe. Aka ce da mata da yara fa, ya ce na ce duk a kashe. Aka ce har da jarirai, ya ce na ce a kashe. Shi ya kwamandin abin, lalle shi ya kwamandin abin, abin da ya riƙa ba da umarni, ya ce duk a kashe kawai. Su masu kisan suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, kai, wannan al'amari fa ba fa zai ƙare ba, mutanen ƙaruwa suke. Sai da suka haɗa da dabara, suka ga cewa kai, gaskiya ma dai gara su ɗauki wani mataki su rage abin da suke yi. Sai kisan sun yi, sun ga mutane karuwa suke, ba wanda ya ja baya. Suka ce su suna an ji wani suna tattaunawa, suna ce su abin al'amarin wa'yan mutane ba su mamaki. Su sun saba in suna operation, in suna harbin mutane zuwa suke a guje, amma su wa'annan ana harbin sai su nufo inda ake harbin. In za a harbi wani, sai wani zai kare shi ya ba da kirjinsa. Suka ba su gane irin wannan ba. To ba ko za su gane ba. Yawwa. Saboda mene? Su wa'annan sun yadda ne cewa sun san cewa ba mutuwa suke ba, suna komawa ga Allah. Su ko ba san abin ba ne yake nufi ba. Su suna ganin kamar kila suna wa'annan mahaukata ne, kuma mahaukata ne. Kun ga dai abin ya kun ga dai da ya zama. To kuma ƙarshe da zama ainihin wannan a yi ta manya-manya ta ƙare ɗin. To da aka yi ta manya-manyan ta ƙare, to wa ta ƙare masa?
Kun ga wanda ya manya mai ta ƙarin ta ƙare masa, ba mulkin bara saura kuma ga daga kowanne ka gan shi daga ya lalace, wani ka gan shi kamar ƙadangare, wani ka gan shi kamar jemage, kasunan ba ko kyan gani, kowanne ka ga idanun nan ba ko kyan gani, mummuna da shi. Kuma yana ne yana takaici, yana cewa yana fama da bala'i, kuma baya bacci da daddare. Su ne shaye-shayen ƙwayoyi, da ganin su kaga 'yan ƙwaya. To shi ne ƙarshen kenan, kuma a mutu a lalace. Ni kamar lokacin ranar shahada dukan ce zan yi magana dangane da gungun mutane guda kamar huɗu ko biyar. Na farko, iyalan shahidai. Sai mu ce a ƙara haƙuri, a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri, a ta haƙuri. Haƙurin nan shi ne ke kamba malada. Ana mun san da ɗaci, idan ba ɗaci ainihin zai zama ba lada mai yawa. Da ɗaci ko ba ɗacin rabuwa da masoyi akwai ɗaci, saboda haka ɗacin nan lada ne. Saboda haka lokacin da aka tuna har aka yi hawaye, to lada ake samu. Saboda haka za mu riƙa tuna su a lokaci guda, za mu ji ɗacin rabuwa da su har za mu yi hawaye, sannan kuma a lokaci guda kuma mu ce masha Allah, alhamdulillahi, ba hasara suka yi. Saboda haka haƙuri ne, in aka daure insha Allahu, har fatan mu shine Allah ta'ala ya mu ma mana kyakkyawan ƙarshe. To sannan sai kuma su masu aukar da shahada. Masu aukar da shahada mukan ce mun san ko mu maku magana ba za ku ji ba, amma kuna da haƙƙin mai maku wa'azi, mu don mu fita haƙƙinku. Sai mu ce da ku, don ku sani ba za ku taɓa cin riba ba. Abinda za ku iya yi kawai shi ne za ku yi kisan kai, za ku yi ɓarna, amma abinda kuke so ku hana ba zai hannu ta wannan hanyar ba, haɓaka ma zai yi har ya tabbata, kuma ko hasara za ku yi a nan duniya da kuma a lahira. Wannan tabbas haka yake, hasaran duniya da lahira za ku yi. Nan mulki ne ya rabu da ku, menene jin daɗi ne ya rabu da ku, sannan kuma dama shi kenan, sannan kuma a lahira ana bin ku bashin ɓarnar da kuka yi. Na'am, akwai masu ruɗansu da cewa wai abin da suke daidai ne. To wannan al'amari daban al'ajabi. To amma suna san sun san ana in wani ya zo ce masa abin da suke daidai ne, addini ne, za ma su sami lada, sun san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, yana neman ya sami abin tabawa ne shi ma. Don akwai wasu mutane da su ake ci, wasu ana ci musu wai malamai, suka je su riƙa cewa abin da aka yi mana ai daidai ne, amma su ce wai ai daidai addini. Su ma sun san ƙarya suke yi, kuma wanda suke gaya ma ya san ƙarya suke yi, ya san ƙarya suke yi. Kuma kowannensu ya san cewa ba wani annabin da Allah ya turo bai sha wahala ba. Hatta Annabi Dawud da Annabi Suleiman, karanta tarihi kai, wanda suka yi sarauta amma sun sha wahala. Ba wani annabi da aka turo da bai sha wahala ba. A faɗin manzon rahama sallallahu alaihi wa yana cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Ya ce tun da annabawa masu mai su suka fi shan, su suka fi samun daraja, saboda haka su suka fi shan wahala. Ya ce kuma tun da shi ne shugaban annabawa, to shi ya fi kowane annabi shan wahala. Kaga kowannensu ya sha wahala kenan. Saboda haka wanda duk ya zauna ya yi katon ciki, yana magana, yana numfarfashi, yana ba da fatawa, ya ce ai abin da aka yi daidai ne, wanda ma ya kashe mutanen na aljanna za ki. To ya san ƙarya yake, ya san ƙarya yake. Su ma wanda yake gaya ma sun san ƙarya yake, sai dai a ruɗi juna. Yawa, sai dai a ruɗi juna. Kamar yadda Ƙaruna yake goyon bayan Fir'auna. Ƙaruna ya san Fir'auna mujirmi ne yake, shi kuma Ƙaruna ya, shi kuma Fir'auna ya san Ƙaruna ƙarya yake, yana son ya kiyaye matsayin kasuwancinsa ne kawai. Don shi Fir'auna ya san shi maƙaryaci ne, ya san inda yake da awon ubangijantaka, ya san ƙarya yake. Na wani kisa da aka ce wai wata mata akuyanta ta mutu lokacin Fir'auna, sai ta ɗauki mushen akuyan ta je fada.
Sai aka suka ce mata menene? Ta ce ai ta zo wajen Fir'auna ne, tunda shi ubangiji ne, akuyan ta kenan kwara ɗaya, ya raya mata ita, ta mutu gashi, sai ya hura mata rai ya tada ta, tunda shi ubangiji ne. Sai aka ce to, sai aka ce yanzu dai bari a ga ma Hamana. Hamana sai ya ce mata a'a, ba zai wuce ga Fir'auna ba, saboda Fir'auna yana faman aiki yanzu, yana nan yana halittar raƙumi ne. Saboda haka yanzu dai sai ce a karɓi wannan mushe akuyar nata, a bata akuya sabuwa. Aka bata mai rai, aka ce to saboda yanzu ba ki gan shi ba, yana faman halittar raƙumi. To shine sai ta karɓi akuya mai rai, ta koma gida tana murna. Alƙalla dai ba wancan aka tayar mata ba, amma an bata wata ko. To shi kenan, ba dai akuya take so ba. To shi kenan, sai Hamana ya gama Fir'auna, ya ce ai wata mata kaji kaji ta ce ta zo da wai mushi akwai wai kai kara mata iya, ni ko sai na ba ta warkar shi ba za ta iya ganin ka ba saboda kana halittar raƙumi. Sai Fir'auna ya ce kai Hamana, ai da ka san halittar raƙumi da wahala, na sha wahala wajen halittar nan. Sai Hamana ya ce haba Fir'auna, ƙaryan ma hadda ni? Saboda haka wanda hadda ni ma za a shirya ma ƙaryan, duk maƙaryata ne, duk sun san ƙarya suke yi. Yawa ya ce ƙaryan ma hadda ni, wato haci ma za a shi Fir'auna da gaske ne yana halittar wani abu? Hamana da ya faɗa ya faɗa da gaske ne? To duk sun sani suna ruɗan mutane ne, suka ruɗi mutane ne. To haka nan kuma duk waɗannan masu ba da fatawa ɗin nan na cewa wannan addini ne, su kawai suna yi ne kawai a ba su na cefa ne. Su ne sukan zo su yi wa'azi a ba su irin jakan nan, ba na so a kira sunanta, ana ce mata wai ko Ghana ta tafi ne, garin ce mata jaka yar Ghana. Kun san yadda ake kiranta ne ko? To jaka, bari in ce mata jaka yar Ghana. Sai a nan ta hima mashi abubuwa, kuɗaɗe bandar bandar ya ɗauka ni ya ce ala kiyaye ka, ala kiyaye ka, ai wannan mulkin ka ba. Sannan sai a ce to ga takardun fuloti kuma, ga fuloti, a ƙara ma wani fulotin. An ji wani an ba da fulotin, an fara rigima, sun ce na ƙungiya ne, a kawo, ya kawo, ya ce a ina shi aka ba. To ka gani, kaga idan ka ba Fir'auna fatawa ka ce abin da yake addini ne, ai kaga za ka sami jakanka yar Ghana ko? Da kuma idan yake idan da ɗan hulan ka ƙube ka zizara masa aiki in ka koma gida sai ka fara hararan Kande. Dama matan naka guda huɗu ne, kuma kaga yanzu ka samu kuɗi za ka ƙaro ɗaya. Sai ka ce uwar gida, na ga alama ma duk ba ki saura sosai, na dawo kina ta wani kumbura fuska. Ta ce mai gida mai ne maka? Ba ka dawo na ce barka da zuwa, to na kina wani kumbura fuska, in dai kin gaji da auren ne sai mu sauƙaƙe mu juna ai. Sha to mai gida na yi mene? Na yi mene? To shi ne kawai shi ne ga takardar ki na sake ki saki uku, sakin Umar dan Khaddabi. An gama. Sai kawai zai aure wata. Ko ba to jaka yar Ghana akai abubuwa. Ko ba lura ba. To irin waɗannan su ne ake ce ma malamai. To ko zamanin annabawan Bani Isra'ila, lokacin da za ka ga akwai sarki, akwai annabi, akwai ma annaba. To su sarakunan su sun riƙa yin annabawan ƙarya. Sai su ce wai an musu wahayi an ce sarki kaza, sarki kaza. Su yana nan da su a fada. Fadawa ne wai annabawa. Sun da akwai Allah yana da annabawa, su ma sai suna fada na da annabawa. To yanzu ba annabawa, sai malaman ƙarya, malaman fada wanda suna gaya ma fir'aunoni abin da suke so su ji. Ba zan ɓata lokaci akan waɗannan mutane ba, saboda su duk inda Fir'auna ya tafi nan za su tafi. Su ba abin ma ka sa su a lissafi ba ne. Su ne irin wanda suke cika gari da surutu cewa waɗannan mutane 'yan tashi hankali ne, ba addini suke ba, suna zagin sahabbai ne, suna kaza kaza kaza, ai wallahi in aka yi su yi za su kawo ƙasar nan ba kaza. To irin waɗannan suna samun abin tabawa, ana biyan su wannan, su kuma nasu kenan. To sai mu ce musu kuma ba za ku yi riba ba, kuma ba za ku ci riba ba, ku ba da ƙoƙari, kun san ƙarya kuke, wallahi ba addini kuke ba, kun san kuna ruɗan kanku ne kawai, 'yan kasuwa kawai.
Yan raraka, yan raraka kasuwanci ba suke aida masu, suna ma da shago da ya fi masu yan raraka ne kawai. Shikenan su sai kuma yan zura ido, in yan da suka, in wanda duk suka yi nasara suna tare da su. In Fir'auna ne ya nasara, suna tare da shi. In an kada shi, wanda sabon abu zo, suna tare da duk dai mai mulki, su suna tare da shi, ko akan gaskiya yake ko akan mene, ba ruwansu. To yan zura ido kenan. To sai kuma ƙarshen magana za mu ce muku zura ido din, amma wani abu guda, alƙawarin Allah ne, addini fa zai dawo. Kuma na ganin alamomin da muke gani a wannan duniya yanzu, gwabza wannan za a yi gaba da gaba da maƙiya Allah, sai fa an yi shi. Kun ga suna ta barazana, kun ga yanzu da suka ta kowane hali sun ce sai sun kai ma Iran hari ta kowane hali. Yau Iran shekara 47 da juyin musulunci, har yanzu ba su ƙyale ta ba. Ko yanzu ma duk barazanan za su kai mata hari ta kowane hali, su kawo wannan dalilin, su kawo wannan dalilin, su kawo in ya kwalan su sake sake kubullo wani. To amma ƙarshe gwabza wannan za a yi na sosai ɗin ne, kuma ƙarshe ne lokacin da Imam zai bayyana, kuma addinin nan sai ya mallaki duniyan gaba ɗayanta. Wannan alkawari na Allah ne, kuma lalle wannan zai auku. Kuma mu aikinmu shine mu da muka wanzu bayan shuhada, shine kuma wannan maganar da shi zan karkare, shine zan ce ma ko zan yi magana da su shahidan kansu, su shahidan zan magana da, zan ce ku shuhada, muna maku alkawari cewa abin nan da kuka ba da jininansu a kai, muna nan a kai daram. Insha Allahul azim za mu tabbatar da cewa jininan ku ba su tafi kawai ba. Muna nan ko nasara ko kuma har mu cin muku insha Allah. Bare ma da nasarar da cin muku, insha Allah duk za mu samu. Muna nan daram akan wannan. Kuma wanda duke sa rai ya ma fidda rai, amma idan barazanan kisa ne, sai mu ce ya ba da ƙoƙari. Mu ba za a taɓa ba mu tsoro da wannan ba. Yawa, ba za a taɓa ba mu tsoro da wannan ba. Kuma lalle insha Allah azim nasara kamar ta zo kuma ta ma kusa. Muta ba su ganin abin ba zai yi ba su da rai. Wannan alkawari ne na Allah, Allah kuma baya saba alkawarinsa. Insha Allah azim addinin nan kamar ya dawo ya kafu daram dam insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.